Barkamu da saduwa da 'yan uwana musulmi a cikin wannan rana ta 26 ga watan Ramadana, wanda muke gudanar da shirinmu mai taken rana mai kamata yau. A irin wannan rana ta 26 ga watan Ramadana, abubuwan da suka faru a tarihi shine a irin wannan ranar ne daula ta Qurtuba a Andalus ta faɗi, aka kifar da wannan daula ta Qurtuba a ƙasar Andalus, wanda daular Murabitiyin suka karɓi jagoranci, suka kifar da waccan daula ta musulunci a wannan rana. Subhanallah, wanda al'amari ne wanda yake damun musulmi na faɗuwar wannan daula ta Qurtuba a wannan gari na Andalus. Sana irin wannan ya faru ne a shekara ta 1191. Sannan irin wannan rana a shekara ta 1804 aka samu Sarki Usmani Aljadid ya dawo ƙasar Misra, wanda shi ne ya zo ya karɓi jagoranci bayan an samar da al'amura da suka shafi juyin mulki da kuma hatsaniya da sojojin Faransa ƙarƙashin su jagorancin su Basha. Shi wannan sarki na daula Usmaniya ya shigo wannan gari, Khurshid Basha shi ne karɓi mulki a wannan rana, ya kuma ci gaba da gudanar da al'amura a wannan rana. A irin wannan ranar da ta 26 ga watan Ramadana aka samu girgizar ƙasa a shekara ta 1872 a ƙasar California, wanda girgizar ƙasar ta kai ga matakin ɗigo 7.8, wanda tana daga cikin manya-manyan girgizar ƙasa da aka rawaito a tarihi, wanda ta faru a wannan gari na California, wanda wannan ya sababa hasarar rayuka masu ɗimbin yawa da kuma lalata dukiya, wanda ya daɗe ba a samu irin wannan girgizar ƙasar ba. Idan aka samu girgizar ƙasa, to ana ganin wannan adadin da ake samu na ma'auninta baya kai kaso 7.8 a cikin 100, amma wannan ta California ta kai wannan mataki a wannan shekara ta 1872. Yana daga cikin abin da ba za a manta da shi a cikin tarihi ba. A dai irin wannan rana ta 26 ga watan Ramadana a shekara ta 1931 aka samu kulla zaman lafiya tsakanin Urdun da Iraki, suka yi yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu, ba a ci gaba da samun fitina da kuma tashin hankali ba. Irin wannan rana ta 26 ga watan Ramadana a ƙasar Bangladesh ta samu 'yancin kai, wanda take bikin 'yancin kanta a irin wannan rana da muke ciki ta 26 ga watan Ramadana. Sannan a irin wannan rana dai ta 26 ga watan Ramadana a shekara ta 1952 sojojin Faransa suka shigo har cikin Tunisia, suka kama manya-manyan jagororinta kuma suka ɗaure su, suka kora su zuwa kudancin ƙasar, wanda wannan ya zama dalilin faɗuwar mulkin jagororin musulunci a wannan yanki. Aka samu Faransawa suka shiga, wanda har yanzu muna ganin irin tasirin da suke da shi. Kar ku manta, a can baya mun yi bayanin Tunusiya ƙasa ce wadda aka kafa ta ƙarƙashin jagorancin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Uqba ibn Nafi, wanda a nan ne Qirawan, wannan wanda babban malamin nan na fiqhun Malikiya mai risala Abu Zaid Qirawani ya fito a cikinta. Mun yi bayani akan wannan daula ta Tunusiya da gudunmawar da aka samu. Waje ne da aka yi shi domin ya zama wajen da za a dinga karantar da addini, sannan santa ce da aka dinga ɗaukar horo na sojojin musulunci, suna fita suna zuwa sauran garuruwa irin su Andalus, irin wasu ƙasashen da suke gefe, suna yakar su domin su shigo addinin musulunci. Sannan wannan gari dai shine dalilin samuwar harshen Larabci a yankin Afirka. Larabci ya yadu a nan Tunisia da Morocco da Algeria da sauran ƙasashe da dama waɗanda suke magana da harshen Larabci, wanda da suna cikin Afirka. To a nan wannan garin ne na Tunisia aka samu kafa wannan gari na Kairawan, wanda kuma a wannan rana ɗin aka zo aka tumɓuke sojoji, abin da jagororinsu gaba ɗaya, aka ɗaure su, aka sanya su a prison a kudancin ƙasar, while kuma an sani cewa a arewacin ƙasar ake gudanar da mulki na adalci na musulunci. Faransawa suka shiga suka yi juyin mulki a wannan rana ta 26 ga wannan shekara, kuma suka ɗaɗɗaure waɗannan jagorori gaba ɗaya, suka samar da tsari irin na Faransa, wanda kuma shine ke tasiri har zuwa ga wannan rana da muke ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana lokacin da za a dawo da wannan ƙasa ta koma kan tsari da Uqba bin Nafi ya ɗaura ta a kai tun a shekara ta 20 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yana hararen mu, dole mu dakata a nan, sai dai mu haɗu gobe a darasin mu na rana ta 27 insha Allah ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.